Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turƙashi! A yanzu haka dai wani muhimmin kira shi ke fita daga bakunan 'yan gwagwarmaya daga jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan bayan da wasu rahotanni suka fara yawo inda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani suka ƙwace iko daga gurin haƙar zinare daga wani kamfani na Australia, inda ta zargi kamfanin da rashin bin doka da oda ta ƙasar. Yanzu haka dai 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da tofin alatsi ne ga waɗannan ƙasashe tun daga Australia, Amerika zuwa ƙasar Faransa da ma turawan mulkin mallaka, wanda tun a fari dai a yau cikin shirin filin mu lura mu gane mun kawo muku tsokacin ɗan gwagwarmayar nan Muhammad Ataka. A yanzu haka dai ba shi kenan ba, akwai wasu ma da dama da suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da gode wa gwamnatin CNSP da jinjina da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, domin wannan mataki ne na dawo da martaba da kuma dakatar da ɗebe tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Wannan ɗan gwagwarmaya, kamar yadda za ku ji, ya yi kira zazzafa akan kawo ƙarshen makiya Nijar masu tada tarzoma da kuma zagin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda wannan abun kunya ne, abun Allah wadai ne, kamar yadda ya bayyana a fusace. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon da rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan gaba cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Gwamnatin sojin Nijar ta sanar da ƙwace iko ne da wuraren haƙar zinaren ta gaba ɗaya daga wani kamfani na ƙasar Australia. Sojojin sun zargi kamfanin ƙasar da ke gudanar da aikin haƙar zinaren da karya ƙa'ida yayin da suke neman samun cikakken iko kan albarkatun ƙasarsu. Gwamnatin sojin da ke jan ragamar wannan ƙasa ta yammacin nahiyar Afirka tun bayan ƙwace iko a juyin mulkin 2023 tana yin da'awar magance matsalolin tsaro daban-daban da Nijar ke fuskanta. Kamfanin na Australia mai suna Makina Resources Limited ya karɓi ragamar aikin zinarin ƙasar ne wanda yake bakin kogin Niger a shekarar 2019 bayan ya sayi kaso mafi rinjaye daga wani kamfanin gwamnati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙasar Nijar, ci gaban da yi yawa a cikin ƙasar Nijar, alhamdulillah. Kullum za ka ga ci gaba an same shi nan da can. Gwamnatin ƙasar Nijar ta kori kamfanin Australia wanda yake haƙo da zinariya. Kun san zinariyar Nijar tun shekaru aru-aru kamfanin ƙasar Australia yake haƙo shi, sai ana ɗoke zinariyar Nijar ana kanta ƙasashen waje kamar su America, kamar su Faransa, kamar su Dubai, can ake sarrafa ta. Nijar an bar ta matalauciya. To shugaban ƙasa ya amsha wannan kamfani, ya komo na 'yan ƙasa. Daga yanzu ba wani wanda zai zakwa ya gini zinariya ko ya gini wani arziki na ƙarƙashin ƙasa na ƙasar Nijar da suna a tayi da shi wani wuri. Zinariya sai dai a sarrafa ta cikin Nijar. Har yau kuma wani labari shi ma da ɗumi-ɗumin shi da mun jiya yanzu. Ƙasar Nijar ta hana hidda abubuwan da suka shahi meteorit kama icce na aradu, dutse na aradu zuwa wata ƙasa, abinda aka sama doka hannu 8 ga watan 8 na 2025 ke na jiya Juma'a, wanda wannan abu da aka sace shi daga Agadas, wajen Agadas aka zage aka saida shi sanki bulgil 3 miliyon de dolar, kenan miliyan 3.5 na dolar an ka saida wannan meteorite. Kenan an sa wannan decree ne daga jiya domin a hana duk wani hita da hice da arzikin Nijar ana shiga wata ƙasa da shi ba tare da gwamnatin Nijar ne ta hita da wannan abu ba. Wannan muna farin ciki da wannan, kuma kiran da nake yi ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, ga CNSP duka baki ɗaya. CNSP, dole sai kun sa wani decree wanda zai hana irin ɓanna wanda 'yan Nijar muke yi. Wace irin ɓanna ce zaka ishe mutum duk wani ci gaban da ake samu cikin ƙasar Nijar?
Bai hituwa ya nuna wannan ci gaba. Ko da kana adawa da gwamnati, ka sa abin da kake faɗa ma gwamnati, ka sa abin da kake faɗa ma ƙasarka. Wallahi tozarta ƙasarmu ne wasu suke nan gari. Ya kamata a sa wani decree, duk wani mutum wanda yi kira da wata ɓanna, ko ya sa a tada tarzoma, ko ya sa a tada hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, ko 'yan ta'adda su yi hari, ya zo ya ɗauka ya yi fibliye, ko kuma ya zo yana kiran ɓatanci wa ƙasar mu ta Nijar, kuma yana tayya masu kiran ɓatanci wa ƙasar mu ta Nijar, yana tozarta ƙasa, yana zagin shugaban ƙasa, yana zagin ƙasar mu ta Nijar, yana abubuwa wanda ba su dace ba a cikin ƙasar mu, ko ya kawo ƙabilanci, ko ya kawo magana ta ƙabilanci, ko ya kawo wani abu wanda zai hirgitsa mutane ya tada tarzoma. Ya kamata gwamnatin mu mai daraja Abdurrahman Tchiani ku yi irin na Burkina, duk wani mutum wanda yake kira ga ɓanna a cikin ƙasar mu ta Nijar, to a bashi bindiga iza ta da sojoji ya zo cikin daji. Wallahi na yi yaƙini, na yi imani da Allah, gobe ba zai komo ya yi wannan ɓatanci ba. A bar liƙe su, a'a, a ba su bindiga a sa su su zo cikin daji kamar yadda Burkina take yi. Yau ban taɓa ganin ƙasar da take ci gaba kamar ƙasar Nijar, amma za ka ishe wasu 'yan Nijar, ai ba shine ake ce ma liberté d'expression ba, ba shine ake ce ma liberté de presse ba, ba shi ake nuna da cewa faɗin albarkacin baki ba. Faɗin albarkacin baki an sani babu ƙasa ta duniya wadda ba za a samu ɗan adawa ba. Adawa akwai irin ta alkhairi, akwai adawa baka adawa. Adawa ba a hana ta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi mai adawa shi ma. To amma wace irin adawa? Adawa ka hito ka faɗi wani abu wanda ya ci ma tuwo a ƙwarya, ko kuma wani abu wanda yake so a yi, wannan shine kamata ka yi. Amma ka hito kana wani abubuwa, kana kiran ɓanna, ko kana zagin ƙasarka, ko kana zagin shugaban ƙasa, ko kana tada tarzoma, kuna tada tarzoma. Yau akwai su cikin Nijar, suna nan zamna an san da su. Babu abin da suke sai magana siyasa, ba abin da suka sai tallan 'yan siyasa, ba abin da suke sai kiran bakan nuha a ƙasar mu ta Nijar, kuma an san su, ayi banza da su. Yau muna da ambasad ko ina cikin duniya. Duk inda ɗan Nijar yake akwai ambasadar, muna da ambasadar. Duk inda mutum yake, suwa kowace ƙasa kai ko an Europe, in an kasan da mutuwan na abin da yake kira, yana kiran abin da bai dace ba, a sa ambasadar kin wannan ƙasa ya kirai shi, ya ja mai kunne. Idan bai ja mai kunne ba, to a ɗo doka wadda za a ba gawa kashi dan mai rai ya gani ya tsoro. Wannan shine kiran da muka ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wallahi kun ba da dama ne kowane ya hito sai ya faɗi banza da wahi irin wanda bai kyawu. Akwai adawa, an sani adawa ana yin ta, adawa gaskiya ce mai, amma ba ka kira mu ƙasar ka shirin ba, ba kira mu ƙasar ka abin da bai dace ba a cikin ƙasar ka. Yau Nijar kin nan tamu ce. Tchiani shi ma wata rana ba shi ba ne ba, wata wani zai zakuwa, kamar yadda Diori Hamani yayi nashi lokaci, kamar yadda Seyni Kountché yayi nashi lokaci, kamar yadda Ali Saibu yayi nashi lokaci. Aka yi Conférence Nationale en 91, Shehu Ahmadu ya yi zama président for interim, aka yi zaɓe na farko a cikin ƙasar Nijar. Mamman Usman ya zama premier président éliquement élu, wanda démocratiquement élu, wanda bayan shi Bare Mai Nasara ya zaka, bayan Bare Mai Nasara Dauda Malam Wanke ya zaka, bayan Dauda Malam Wanke Baba Tanja ya zaka, bayan Baba Tanja Salou Djibo ya zaka, bayan Salou Djibo Muhammadu Iso ya zaka, bayan Muhammadu Iso Bazoum ya zaka. Yau Tchiani ne a sama, shi ma wataran ba shi ba ne ba. Mu so ƙasar mu, mu yi mu ƙasar mu fata na alheri, ba mu kira mu ƙasar mu shirin ba. Wannan bidiyo na ina so ya game duka ko ina cikin duniya, ya game har Nijar, har shugaban ƙasa ya ɗauki mataki ga irin abubuwan da aka yi trop c'est trop. Ya kamata a ɗau mataki. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, madalla da wannan kira wanda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kishi a jamhuriyar Nijar ba dare ba rana suke tsoma bakinsu akan wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, cike da goyon baya da kuma shawarwari zuwa ga gwamnatin domin duk dai a gudu tare a tsira tare. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji dai, kira ne da ya yi na musamman zuwa ga fadar gwamnati bayan ɗaukar mataki jim kaɗan akan abin da ya shafi haƙar zinare wacce wani kamfani a Australia ke yi a jamhuriyar Nijar tun 2019. Wannan kamfani dai ke haƙar zinare tare da ɗebe ma'adanan zuwa wasu ƙasashe, musamman ma ƙasashen Turawan mulkin mallaka. A yanzu haka dai Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya gano rashin bin ƙa'ida da doka wanda wannan kamfani ke yi, hakan ya sa ya ƙwace iko daga gurinsu domin dakatar da su akan wannan haƙar zinare. Al'ummar jamhuriyar Nijar dai na ta bayyana ra'ayinsu tare da farin ciki dangance da irin wannan matakai na wannan sabon tsari na girka jamhuriya sabuwa wacce Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ɗauka.
Turba ce ta korar dukkan Yahudawa, ta korar dukkan masu son kwashe ma'adanan jamhuriyar Nijar a kai su zuwa wasu ƙasashe kamar yadda dai muka sani. Masu sauraro, a koda yaushe Janar Darme Abdulrahman Tchiani cike yake da ƙalubalantar turawan mulkin mallaka saɓanin gwamnatin demokuraɗiyya. Tabbas wannan wata daraja ce muhimmiya wacce Allah ya yi wa jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, sai mu ci gaba da tayawa da addu'o'i na musamman domin ci gaba da tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka sani dai, akwai tilin makiya da kuma tarin munafukai waɗanda suke nan suna zagon ƙasa ga wannan gwamnati, kamar yadda a yau dai cikin shirin mu lura mu gane Muhammad Ataka ya tona asiri tare da bayyana ire-iren makircin da ake nan ana shirya wa jamhuriyar Nijar. To ilahu jalla mai duka ya datar da mu ya mana gamdakatar. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.